Bismillahirrahmanirrahim. 'Yar Dande ce, babi na 51. Bedroom ɗinsa ya nufa, ya canza jallabiya, ya koma ya kwanta kan gadonsa yana mai ƙara tsanar yarinyar nan, saboda duk a kanta ne Ammu ta sa masa takunkumin nan kamar mace. Ga shi bai da yacce zai yi, dole ya bi. Wannan shi ake cewa biyayya dole. Da yammaci Alhassan ya zo gidan. Direct side ɗin Ammu ya isa ya same ta a falo ita kaɗai. Tun ƙarfe 2 ta bar ofis ta dawo gidan. Yau ta tashi daga aikinta da wuri. Salwa da Hilwa suna kicin. Yau su suka shiga kicin ɗin. Daman duk ranar da Salwa bata je school ba sukan shiga kicin tare su yi girki ita da Hilwa. Alhassan ya ƙaraso ya tsuguna ya kwashi gaisuwa ga Ammi. Ta amsa cikin karamci tare da tambayar sa yaushe ne ya je Kano gun Hajiya Juwairiya. Alhassan ya ce mata bai fi kwana 2 da dawowar shi Kedi ba daga Kano. Ammu ta ce madalla haɗi da sa masa albarka. Nan hira ta kacame tsakanin Ammu da Alhassan. In ka ga yacce suke hirar kai ka ce ba Ammu ce ba, ta Ab'ilal. Ta sake wa Alhassan sosai. Har zuwa sallar magariba ya tashi ya ce bari ya je ya yi sallah. Ammu ta shige bedroom ɗinta ita ma da niyyar ta yi sallah. Alhassan ya nufi masallaci, bayan ya yi alwala a toilet ɗin da ke falon. Bayan sun idar da sallar ya fito, Ab'ilal ya fito suka haɗu. Ab'ilal ya gan shi tun shigowar shi masallacin, saboda shi ya riga shi shigowa. Amma da suka fito suka yi face to face, Ab'ilal ya wuce kamar bai gan shi ba. Alhassan ya biyo shi a baya, ya san ya gan shi tsabar tantiranci ne da zallar isa, haɗi da shu'umin iskanci. "Iskancin banza," cewar Alhassan. Daidai suka iso bakin gate. Ab'ilal ya yi kamar bai ji shi ba, ya shige cikin gidan. Alhassan ya biyo shi a baya har suka isa side ɗinsa. Ab'ilal ya tura ƙofar ya shiga falon, Alhassan ya biyo bayansa. Ab'ilal ya yada zango a three-seater, Alhassan ya yada zango a two-seater. Ƙwayar idon shi na kan mutumin da ya ɗan ƙara ramewa, amma ya yi fresh kamar a wanke hannu a taɓa. Zallar GRA ta bayyana a gare sa, wato gurin rainon ajebotas. Alhassan ya yi murmushi idanuwan shi na kan Ab'ilal, wanda ke kallon saman rufin falon na zamani, kai ka rantse da Allah bai san da zaman Alhassan ba a falon. Haka kawai Alhassan ya ji a ranshi yana so ya shaƙar da Ab'ilal, ya sa shi maganar dole. "Ango, ango, ka sha ƙamshi, wannan dai da gani ka riga da ka kashe bas, wato har ka tare." Alhassan ya ƙarasa maganar yana ciza leɓe, saboda ya san yau zai sha zagi har da na inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ab'ilal da ke sauraron me Alhassan ke cewa ya sauke ajiyar zuciya, haɗi da ɗauke numfashinsa na wasu 'yan daƙiƙu, kana ya sauke numfashin nasa, ya yi shiru na wasu 'yan daƙiƙu. Daman har yanzu da haushi da takaicin Ammu a ranshi, again kuma ga Alhassan ya ƙara masa takaici, takaicin da ya fi na Ammu raɗaɗi a ransa. Juyowa Ab'ilal ya yi da fuskar shi da babu alamar rahama balle annuri, ya numfasa kana ya fara magana a hasale, zuciya fal maganganun da Alhassan ya ce masa na ban haushi. "In kai ɗan iska ne kana da burin zina a ranka, ni nan da kake ganina ba ɗan iska ba ne." Saboda jaraba har muryarsa na sarƙewa. Alhassan ya zaro ido, ko da ya san zai sha zagi bai yi tsammanin zagin da zai sha ya kai har haka ba. Kansa ma ya gaza ɗauka. "Godiya nake Bakatsine, amma ni a nan fa ba cewa na yi ka yi zina ba fa mutumina, da za ka ce ina da sha'awar zina. Ni fa matarka nake nufi." A matuƙar harzuƙe Ab'ilal ya tashi zaune daram, zuciya kamar za ta fashe ya fara magana, idanuwansa na lumshewa don tijara. "In har maganar karuwa da iskanci za ka yi min ka tashi ka fita kawai, ni ba ɗan iska ba ne in kai ɗan iska ne. Ka je ka yi iskancinka a can ba a nan ba, ɗan iska kawai." Ab'ilal ya ƙarashe maganar saboda jaraba kamar zai ciji Alhassan. Alhassan ya kwashe da dariya, daman haka yake so ya hasala shi, ya sa shi maganar dole. "A huce haka mutumin, angon gata." Ab'ilal ya koma ya jingina bayan shi da bayan kujerar, ya ɗaura ƙafa ɗaya kan ɗaya irin zaman isassun nan. "Tashi ka bar min gida, in iskanci ne ya kawo ka ni ba ɗan iska ba ne." Alhassan ya ƙara kwashewa da dariya, ya ma maida Ab'ilal kamar mahaukaci ya ce, "Ai ko yau a nan zan kwana, sai ka shirya kwana da ɗan iska, salihi maƙogwaron liman." Ab'ilal ya ƙara hasala ya ce, "Tun wuri ka nemi makwanci, ni ba ɗan iska ba ne da za ka kwanar min a gida, kana wannan azzalumar batsar." Alhassan ya ƙara kwashewa da dariya yana kallon Ab'ilal da ya haƙiƙance tsakaninsa da Allah jaraba yake yi. "Allah dai ya biya mutumina," cewar Alhassan. Ab'ilal ya watsa masa mugun kallo, ji yake yi kamar ya tashi ya rufe shi da duka, takaici goma da ashirin.
Duba agogon hannunsa ya yi ya ga 7 ta wuce, da yanzu ya manta ma da yana Kanon Dabo, Ammi da bata dakatar da shi ba, nan takaici ya ƙara yawaita a zuciyarsa. Ya ja tsuki haɗi da kai hannu ya dafa kansa, saboda ji ya yi yana masa ciwo. Alhassan ya zuba masa ido, ramar shi ta fi komai damun shi, don ma kyau ta ƙara masa. Wai ba ka cin abinci ne na ga duk ka rame? Alhassan ya yi tambayar wa Ab'ilal, rai a matuƙar ɓace kamar mai jira Ab'ilal ya ce, kai nake ci. Alhassan ya kai hannu ya riƙe baki saboda maganar ta girmama shi, yacce ya faɗe sa daban, shi kuma yacce ya fassara ta daban. Sai dai amaryarka, Alhassan ya faɗi murya cike da neman faɗa. Ab'ilal zuciya ya ƙara zuwa wuya, kawai ya ma Alhassan banza sabida yana iya gaya masa maganar da har ya mutu bai taɓa mantawa da shi. Tashi ka fitar min a gidana please, Ab'ilal ya faɗi cike da gajiyawa. Haɗa hannayensa biyu Alhassan ya yi alamar roƙo ya ce, Allah ya baka haƙuri mutumina, ya ƙarashe maganar yana murmushi. Ab'ilal ya ja tsuki kawai ya kau da fuskarsa gefe, ya lafe bayansa a bayan kujerar da yake zaune, zuciya na ƙuna. Laifin shi ne duk iskancin ma da Alhassan ya yi masa, da a ce ya bar garin da bai zo ba ma ya same shi, balle ya masa maganar banza da wofin nan. Allah wadaran wannan gari, Ab'ilal ya faɗi a hasale, tijara da masifa na cinsa. Inside kamar zai ciji kansa yake ji saboda tsabar masifa. Alhassan ya bi shi da ido yana nazarinsa, ya fuskanci shi dai yau sahun ɓarawo ya taka, akwai abin da ke damun mutumin, saboda hayayyaƙo masan da yake yi ya yi yawa. Mutumina me ke faruwa ne? Alhassan ya tambayi abokin nasa cike da kulawa. Ab'ilal ya yi masa banza, kamar ba zai faɗa masa ba sai kuma abin ya ciyo sa ya fara magana cikin ƙunar zuciya. Abin da Auwal Hub ke yi min ta kyauta min kenan? Ta haɗa ni aure da karuwa na ɗan yi haƙuri kafin ta gaji ta raba auren namu, tunda ni dai ba ƙaunarta nake yi ba, mai son ta ma ban son shi. Again kuma tana ta ɓullo min da abubuwa wanda ranta ke so, saboda kawai na mata biyayya ta ce akwati na sa an yi mata akwatin daga Dubai saboda hakan ta buƙata, har ta kai ga ta hana ni barin garin nan wai akan wasu kaya na iskanci. Ni ban san su ba gaskiya, ba zan siya ba saboda ni ba ɗan iska ba ne. Ya ƙarashe maganar kai da ji ka san ranshi a matuƙar ɓace yake, yayin da hakan ya haifar masa da hasalar zuciya. Alhassan ya fahimci duk abin da mutumin ke faɗa masa, saboda natsuwa ya yi sosai ya fahimce sa, kuma ya san halinsa kar. Waɗanne kaya ne kayan iskancin? Alhassan ya tambayi Ab'ilal, duk da ya fahimci mai yake nufi, kawai tsabar neman rigima ne. Banza Ab'ilal ya yi da shi kamar bai ji shi ba, daman shi ba ya maimaita magana saboda isa da izza. Alhassan ya ci gaba da magana yana murmushi, zuciya fal mamakin halin mutumin nasa, shi dai har abadan ba zai canza ba. Wato kayan iskanci ne ni ban fahimta ba, irin kamar su pant da bra ko da pad, cewar Alhassan da bai da kunya ko alama shi ma. Wato zani ce ta tadda mu je mu. Ab'ilal ya ƙara jin takaici ya rufe sa, shi ko sunan kayan nan bai son ji. A hasale ya ci gaba da magana, ka ji fa, wai ni ne zan siyo wannan kayan iskancin, ni ba ɗan iska ba, meye ruwana da wannan kayan baɗalar, wannan ai sai dai a nemi 'yan iska su suka san su ba ni ba. Alhassan ya saki baki yana sauraron kalaman Ab'ilal, shi fa ko a tarihin mutanen arziki na da bai taɓa jin tarihin wani salihi ba mai irin halin Ab'ilal. Ai ba kayan iskanci ba ne pant da bra, abin ci ne da sha fa. Alhassan ya hau zayyano wa Ab'ilal bayani, wanda ke ƙara jin takaici a ranshi. Ya faɗa masa don ya ji sanyi sai kuma ya ƙara masa takaici da maganganunsa.
Kai ka san su, ni ba ɗan iska ba ne da zan san waɗannan abubuwan, cewar Ab'ilal da ya gama kaiwa wuya, don haka a hasale ya yi maganar. Alhassan ya yi 'yar dariya yana kallon mutumin sarkin wuyar sha'ani. Allah ya sani yana tausayin matar Ab'ilal, saboda ba a gane gabansa da bayansa. Rintsa ido Ab'ilal ya yi yana jin wani irin takaicin Alhassan na ƙara rufe shi. Miƙewa tsaye ya yi a hasale yana nuna wa Ab'ilal hanyar fita daga falon. Please tashi ka fitar min a falo, ya ƙarashe maganar yana ɗan daka masa tsawa. Ganin gogon ya hasala ya sa Alhassan miƙewa ya fice a falon, yana 'yar dariya. In dai halin Ab'ilal ne babu wanda bai saba gani ba, don haka bai damu ba. Zuciya na masa suya ya koma bedroom ɗinsa ya afka toilet don yin wanka, saboda an kusa sallar isha'i. Bayan ya yi wankan ya yi alwala ya fito ya sanya jallabiya, ya feshe jikinsa da turare kana ya fice a side ɗin nasa.
Hannunsa riƙe da counter ya nufi masallaci. Yana tafe yana lazuminsa har ya isa masallacin. Gun shiga suka yi kiciɓis da Alhassan, wanda bai tafi ba yana side ɗin Ammi. Murmushi ya sakar wa Ab'ilal, shi ko ya ƙara haɗa rai, fuska ɗauke da tijara. A tare suka shige masallacin. Bayan sun idar da sallar a tare suka shigo cikin gidan. Ab'ilal da ke ta faman cika yana batsewa ya nufa side ɗinsa, Alhassan kuma ya nufa side ɗin Ammi yana numfashi. A nan ya ci abincin dare. Har ya tafi bai ga Hilwa ba, kuma ya so ganinta amma ta ƙi fitowa, ta ƙi zama cikin mutane saboda ba ta son ta fito. Kwanaki 4 sun shuɗe, yau ta kasance weekend. Ammi da Salwa duk suna gida ba su fita ko'ina ba. Madam Hilwa kam ta daina fitowa falo, kullum tana bedroom kamar munafuka. Ko abinci za su ci sai dai ita da Salwa su ci a ɗaki. Duk ta bi ta tsangwami kanta. Maganin da take sha tana ɗan jin daɗinsa saboda ta rage muguwar sha'awa. A yanzu har missing wayarta da bata damu da ita ba a da take yi. To.